Saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa dubban Falasɗinawa na tserewa daga yankin Jenin yayin da Isra'ila ke ci gaba da barin wuta da lalata matsugunai a yankin. Shugaba Macky Sall na Senegal ya yi sanarwar bazata a daidai lokacin da ake raɗe raɗin yana neman tazarci a karo na uku. A Najeriya, yayin da 'yan majalisa ke shirin komawa bakin aiki bayan hutun sallah, hankula sun karkata domin ganin yadda za ta kaya a ƙoƙarin kasafta sauran mukamai da za a yi zaɓe a yau Talata.
'Yan jam'iyyar adawa ba su zaɓo shugabanninsu ba, saboda haka kuma za su zaɓo. Akwai mutane suna so fiye da ɗaya ko biyu ko uku, saboda haka kowa an ce kowa ya yi haƙuri. Mu 'yan adawa ne, ba ma neman hayaniya a cikin wannan zaɓen.
A ɓangare guda kuma, wasu ƙungiyoyin fararen hula ne ke kira ga mahukunta a Najeriya da su ɗauki matakin rage albashi da kuɗaɗen alawus na 'yan majalisun dokoki da gwamnoni.
Abu ne na sadaukarwa a wannan gaba, a rage daga gurin wanda yake ɗauka mai yawa a ƙarawa wanda yake ɗauka kaɗan. Yawan kuɗin da ake kashewan ma shi sa a wasu lokutan ma ba a samun ingantattun wakilan da ingantattun shugabanni.
To, akwai wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Cikin 'yan sa'o'i da suka gabata, ofishin jakadancin China a London da kuma shugaban yankin Hong Kong da China ta naɗa sun fitar da gargaɗi mai ƙarfi kan wasu masu fafutukar kare 'yancin dimokuraɗiyya mutum takwas da suka tsere daga tsibirin Hong Kong. Jakadan China a London ya zargi Birtaniya da buɗe ƙofar ta ga waɗannan mutane. Shugaban yankin Hong Kong ɗin, John Lee, ya shaida wa 'yan jarida cewa mutane takwas ɗin da ake nema ruwa a jallo kan zargin laifukan tsaron ƙasa za a ci gaba da farautar su har sai sun shiga hannu. Wasu daga cikinsu mazauna Birtaniya ne da suka fice daga Hong Kong bayan ƙaƙaba dokokin tsaro masu tsauri. Gwamnatin Birtaniya dai ta mayar da martani, tana mai cewa ba za ta lamunci China ta tsangwame mazauna ƙasar ta ko wani ƙasa na ƙetare ba. Mahukuntan Falasɗinu sun ce kusan Falasɗinawa 3,000 ne suka tsere daga gidajensu a Jenin daga lokacin da ɗaruruwan dakarun Isra'ila suka soma kai musu farmaki da hare-haren sama a yankin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan a ranar Litinin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da kai wannan farmaki muddin aka ga buƙatar hakan. Ya ce farmaki ne na fatattakar 'yan ta'adda.
Palestinian families that were allowed to leave the camp
Wakilar BBC ta ce duk da cewa iyalai na ficewa, wasu mutane sun shaida mana cewa Isra'ila na tsare magidanta da ƙananan yara maza a sansanin. 'Yan siyasar Falasɗinu sun bayyana yanayin da ƙoƙarin mamaya. Akalla Falasɗinawa tara aka kashe zuwa yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a ɗau matakan gaggawa domin isar da kayan agaji ga waɗanda aka jikkata a yankin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gana da sama da shugabannin yankuna da magadan gari 200 na yankunan da aka shafe kwanaki ana fama da rashin kwanciyar hankali bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi. Kakakinsa ya ce tattaunawar ƙoƙari ne ga fahimtar musabbabin wannan zanga-zanga. Ba dai a kama mutane da dama ba a jiya Litinin.
One of the big demands for the rioters,
Wakilin BBC ya ce yanzu kusan abin da ake buƙata shine a fito a sake fitar da bayanai kan ayyukan 'yan sanda. Ana dai kuma cece kuce a Faransar kan zargin tara kuɗi ga ɗan sandan da ya harbe matashin. 'Yan siyasa na ta Allah wadai da wannan yunkuri, wanda ake cewa kawo yanzu an tara kuɗin da ya kai dala miliyan 1.5, suna mai cewa abin kunya ne da badakala. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Senegal Macky Sall ya ce ba zai nemi takara a wani wa'adi na uku ba, matakin da ke kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake yaɗawa kan aniyarsa ta sake neman tazarce a zaɓen shekara ta 2024. Kundin tsarin mulkin Senegal ya baiwa mutum damar takarar shugaban ƙasa sau biyu kacal, amma jagoran 'yan adawa Ousmane Sonko ya buƙaci a fito zanga-zanga muddin Mr. Sall ya furta aniyar neman tazarce a karo na uku. A watan da ya gabata, aƙalla mutum 16 aka kashe a lokacin wata zanga-zanga da ta ɓarke bayan yanke hukuncin shekara 2 a gidan yari kan Mr. Sonko. Magoya bayansa na cewa ana yi masa bita da kullun siyasa.
Kamfanin Meta da ya mallaki Facebook na shirin kaddamar da sabon shafin da zai gogayya da Twitter, wanda ake cewa zai soma aiki a ranar Alhamis. Shafin da ake kira Threads za a haɗa shi da Instagram. Meta ya bayyana shafin Threads a matsayin manhajar tura saƙonni. Hotunan shafin da aka fitar sun nuna kamanceceniyar sabon shafin da Twitter.
Mark Zuckerberg has a history of copying.
Wakilin BBC ya ce Mark Zuckerberg ya fice wajen kwaikwayon ayyukan wasu mutane ba tare da wata tangarɗa ba cikin nasara. Wannan yunkuri na Meta na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun hamayya tsakanin Mark Zuckerberg da mamallakin Twitter Elon Musk. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu buɗe rahotannin daga Senegal, inda shugaban ƙasar Senegal ɗin Macky Sall ya sanar da cewa ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba a zaɓe mai zuwa a watan Fabrairun shekara ta 2024. 'Yan adawa da wani ɓangare na ƙungiyoyin fararen hula sun zargi cewa yana yunkurin sake tsayawa takara a karo na uku. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Shin ko Macky Sall, wanda aka zaɓa a shekarar 2012 kuma aka sake zaɓarsa a shekarar 2019, zai sake tsayawa takara? Wannan ita ce tambayar da ta kasance a bakin kowa na tsawon watanni. Haka kuma shi da kansa ya taka muhimmiyar rawa wajen jefa al'ummar ƙasar cikin zulumi a hirarrakin da ya yi da kafafen yada labarai a baya. To sai dai a jawabin da yawa al'ummar ƙasar a jiya Litinin da daddare, shugaba Macky Sall ɗin ya fito fili ƙarara ya sanar da shawarar da ya yanke, wadda ya ce za ta ba mutane da dama mamaki, musamman magoya bayansa.
Ma décision, longuement et mûrement réfléchie,
Ya ce bayan na ɗauki tsawon lokaci ina nazari, a yanzu shawarar da na yanke ita ce ba zan tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairun baɗi ba. Duk da cewa kundin tsarin mulki ya bani damar yin haka, na san shawarar da na yanke na ƙin tsayawa takara za ta ba mutane da dama mamaki, waɗanda na san cewa suna alfahari da ni kuma akwai aminci tsakaninmu. Shugaba Sall ya jaddada buƙatar ganin cewa al'ummar ƙasar sun haɗa kai, kuma ya nuna alhini akan mutum 16 da suka rasa rayukansu a zanga-zangar baya-bayan nan. Yana mai cewa yana son ya kare mulkin demokradiyyar ƙasar tare da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. To sai dai yayin da 'yan ƙasar da dama sun jinjina masa game da matakin da ya ɗauka, wasu kuwa cewa suka yi yayi haka ne domin kaucewa mummunan sakamako. A shekarar 2016 ne shugaba Macky Sall ya sa aka sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar. A ƙarƙashin sauye-sauyen da aka yi wa kundin tsarin mulkin, duk wani shugaba ba zai tsaya takara fiye da sau biyu a jere ba.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun na siyasa ne, inda a yau ne ake sa ran 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilan ƙasar za su koma bakin aiki bayan hutun babban sallah. Kuma a yau din ne ake sa ran za su zaɓi sauran shugabannin majalisar, wato na ɓangaren masu rinjaye da na marasa rinjaye. Tuni dai jam'iyyar PDP ta ce bata cimma matsaya akan 'ya'yanta da za su yi shugabanci a majalisar dattawan ba. Amma wata majiya ta shaida BBC cewa da yiwuwar a yi zaɓen ko da PDP bata shirya ba. Ga dai rahoton Ibrahim Isa.
Har zuwa maraicen jiya ana cike da tsammanin babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, wato PDP, za ta ciwo kan 'ya'yanta da ke neman kujerun marasa rinjaye a majalisun dokokin ƙasar, musamman ma majalisar dattawa, ta daidaita su kana ta tsayar da na tsayarwa akan kujerun. Amma bayan wani zama da shugabannin jam'iyyar suka yi da wasu daga cikin sanatoci, sai karo ɗaya ta ce ba za ta yiwu ba. Sanata Abdul Ningi ɗan majalisar dattawan ne da ya halarci zaman da PDP ta yi.
Abin da aka tsayar a kai shine har yanzu ba a riga an yi wannan zaɓe ba, kuma akwai matakai da ya kamata a yi a tabbatar da wannan zaɓen. Saboda haka abin da aka yi da shi kenan, kuma za a rubuta wa shi shugaban Senate, wato Akpabio, a tabbatar maka cewa har yanzu dai 'yan jam'iyyar adawa ba su zaɓo shugabanninsu ba, saboda haka kuma za su zaɓo. Akwai mutane suna so fiye da ɗaya ko biyu ko uku, saboda haka kowa an ce kowa ya yi haƙuri, za a fito da matakan da ya kamata a ce a fito wannan. Mu 'yan adawa ne, ba ma neman hayaniya a cikin wannan zaɓen.
Jama'iyyar PDP dai ta zargi jama'iyyar APC mai mulki da shige mata hanci da kudindine, tana cewa APC na neman tankwara kujerun marasa rinjaye ta yadda sai wanda take so daga ɓangaren jama'iyyun hamayya ne zai ɗare kujerar, amma ba za ta yiwu ba. Ko da yake har zuwa lokacin hada wannan rahoton APC bata ce komai game da wannan zargin ba. Sai dai bayanan da ke fitowa daga majalisar na nuna cewa komai ka iya faruwa.
Wataƙila a yi ta ta ƙare ko da PDP ta shirya ko bata shirya ba. Wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar wa BBC cewa da yiwuwar wasu daga cikin 'ya'yan PDP su bijirewa umarnin nata. Bisa al'ada dai, jama'iyyun siyasa ne ke da hurumin kasafta mukaman majalisun biyu a tsakanin 'ya'yansu. Wannan ne ma ya sa na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano, don jin ko za a iya zaɓe ba tare da samun tabarakin PDP ba.
Inda siyasar Najeriya take, wannan ba abin mamaki ba ne a ga ita jam'iyya mai mulki ko kuma ɓangaren gwamnati ya shiga ya yi katsalanda. Misali, mun ga yanda ɓangaren zartarwa ya shiga ya yi uwa ya makarbiya wajen zaɓen shugabannin majalisu. Wannan a siyasar Najeriya abu ne mai yiwuwa, domin magana ce ake ta siyasar buƙata ce, ba siyasar aƙida ba.
Zaben na yau dai yana da sarƙaƙiya, kasancewar bayan PDP akwai wasu jama'iyyun da suka hada da NNPP da SDP da kuma YPP waɗanda za su raba kujerun marasa rinjayen a tsakaninsu, waɗanda su ma ba a san gabansu ba. Wannan ne ma ya sa masana ke cewa zaɓen shugabannin majalisar abu ne cikin duhu, sai dai a jira a ga yadda zai kaya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To a wani ɓangare kuma wasu ƙungiyoyin fararen hula ne ke kira ga mahukunta a Najeriya da su ɗauki matakin rage albashi da kuɗaɗen alawus na 'yan majalisun dokokin ƙasar da gwamnoni. Ƙungiyar Kaja mai fafutukar ganin ana kamanta gaskiya da adalci a harkar shugabanci ta ce bai kamata 'yan majalisa da gwamnoni suke karɓan albashi mai gwaɓi ba a lokacin da ma'aikatan gwamnati ke fama da baƙin talauci. Comrade Kabiru Dakata shine shugaban ƙungiyar kuma ya yi wa Zubairu Bashir Kasarawa ƙarin bayani.
A babu shakka wannan abu ne mai kyau idan aka rage albashin 'yan majalisar mu da kuma sauran manyan 'yan siyasa. Domin ko da kuwa akwai masu buƙatar ƙarin albashi a wannan gaba, za ka ga wanda suke buƙatar ƙarin albashin dama albashin nasu bai taka kara ya karya ba. Amma su kuma 'yan majalisar mu za ka ga ana sa su a jadawalin cewa suna kan gaba a duniya ma a 'yan majalisa da ake biyan albashi. So kaga tun da gaskiya ana cikin wani yanayi na ƙasar na buƙatar kuɗi, so dama tun da abu ne na sadaukarwa, so ya kamata a wannan gaba a rage daga gurin wanda yake ɗauka mai yawa a ƙarawa wanda yake ɗauka kaɗan. Shi ma abin da ya shafi allowance ya kamata a rage na yadda za a yi amfani da irin waɗannan rara da za a samu domin inganta rayuwar talakawa wanda su ne yanzu suka fi kowa jin raɗaɗin tattalin arziki da ake ciki yanzu a Najeriya.
Wani abu da ke gurguntar da ci gaban kowace ƙasa a duniya shine cin hanci da rashawa. Shin baka ganin rage albashin masu riƙe da makaman siyasa na iya haddasa wani abu makamancin haka da zai iya kai su ga ƙoƙarin taɓa dukiyar jama'a maimakon mayar da hankali ga muhimman ayyukan raya ƙasa?
To ai saboda yawan kuɗin da ake kashewan ma shi sa a wasu lokutan ma ba a samun ingantattun wakilan da ingantattun shugabanni. Amma idan aka mai da abin da Bature yake cewa less attractive, ma'ana ya kasance babu wani armashi sosai, mutum ya san in ba neman kuɗi za ka zo ba, a'a hidimta ma al'umma za ka zo ka yi wa hidima. In aka mai da shi hakan zai kasance sai masu kishin ne za su zo su yi ba tare da tunanin me za su samu na abin da ya shafi kuɗin ba. Za su yi yaƙin neman zaɓen ba tare da sun kashe kuɗin fiye da yadda ake tunani ba, kuma idan sun zo dama ba neman kuɗin ne ya kawo su ba.
Ko akwai wata tartibiyar hanya da kuke gani idan har an fito da ita za ta iya kawo daidaito ga lamarin da ya shafi albashi ko kuma biyan kuɗaɗen allowance allowance ga 'yan majalisa?
Ina ga bai wuce a duba yanayin biyan 'yan majalisu na wasu ƙasashe da ke Afirka da kuma yanayin da su 'yan majalisunmu suke, domin kar ka manta Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi yawan 'yan majalisu. Ana ma maganar majalisar tarayya ana da 'yan majalisu 360, majalisar dattawa ana da sanatoci 109. So idan ka ɗauki matakin ƙasa za ka ga cewa ko da ƙasashen Afirka ga abin da suke biyan 'yan majalisunsu, mu idan aka zo za ka ga sun ninninka saboda yawan 'yan majalisun. A rinka duba a ce ƙasa kaza ga abin da take ba 'yan majalisunta. Idan aka yi haka sai ka ga an samu wata tartibiyar hanya da zai daidaita abin da ake biyan 'yan majalisunmu da kuma manyan masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya.
Kwamarar Kabiru Dakata kenan, shugaban ƙungiyar Kaja. To, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta gabatar da wasiƙa ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan batun tsawaita shekarun ritayar ma'aikata zuwa shekara 65.
An sha nuna mana cewa idan an kai shekaru 35 a aikin, ko kuma in shekarunka ya kai wanda gwamnati ta tsara, za ka bar aiki. To, abin da zai baka mamaki shine duk sanda ma'aikatan nan suka bar wannan aiki ko suka kai lokacin ritayan su, ba a biyan su. Sai ka ga mutum yana neman wato haƙoƙinsa har ya kai ga ya mutu, 'yan uwanshi suna bi, babu wannan haƙoƙi da shauransu.
Akwai sauran bayanai a cikin shirin na hantsi. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To, gaba a cikin shirin za ku ji rukunin farko na alhazan Najeriya sun bar birnin Makka zuwa Jidda a tsakiyar dare, inda suke shirin dawowa gida. A jihar Jigawa, ƙungiyar Miyetti Allah ta Fulani makiyaya ta ce ta yi maraba da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na ƙwace dazukan da aka mayar da su gonaki. Kungiyar ta ce burtalai da makiyayu da Fulanin suke amfani da su sun yi kaɗan, amma mayar da wuraren matsayinsu na baya zai taimaka musamman wajen samar da zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Ya Musa Muhammad shine sakataren ƙungiyar na jihar Jigawa, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Alhamdulillah, Allah yawa mai girma gwamna albarka, kuma muna nan mu Fulani mun ji daɗi wannan abu da ya mana. Ba komai ya sa muka ji daɗin ba illa gaba babu inda Bafulatani zai zauna ya yi kiwon saniya guda uku ko huɗu. Burtalai an matse su. Idan ka duba burtalan nan na bakin kwalta, wasu duk an matse, babu ma. To kaga wannan duka dole fa da gwamnatocin da a baya suna haɗa noma da kiwo, ana tafiya ɗan juma da ɗan jummai, amma yanzu da wuya ka ji wani wata hukuma ta ambaci kiwo, sai dai kawai noma aka sa a gaba.
Kamar dama kun taɓa kai kuka ne game da wannan matsala ta yanka dazuka a maida su gonaki?
Wallahi ko da yaushe muna kuka a gaban hukuma, muna nuna mata illar abun gaba-gaba, saboda idan ka duba wasu ma shugabannin ƙananan hukumomi, wasu ma sun yi amfani da wannan damar, dajin da suke ƙarƙashin ƙananan hukumomin su sun bayar an sare shi, wanda bai kai ma ko tinkiya ma ta ɓuya a gurin ba. Duk gayi nan yanzu babu inda Bafulatani zai zauna.
Kamar mecece illar takamaimai ku da kuke ta hangowa, kuke ta kai kuka da har gwamnati ta tsaya ta saurare ku?
To idan misali ka mayar da daji gurin gona, Bafulatani shi kuma yaya za ka yi da shi? Na farko ka san Bafulatani ba ruwansa da kwalta, ba ruwansa da lantarki. Abin da ya damu da shi jeji, burtali da mashayar ruwa na dabbobinsa. To kuma babu inda zai ɗaure ma dabbobin nasa a gonar tasa ma a kusa da yi, an killace ko ina, yaya zai yi? Shi ba mutum ba ne, shi ba ɗan Najeriya ba ne?
Wasu na cewa kamar an yi hikimar raba waɗannan dazuka ne don a sare su su koma gonaki, saboda maɓoya ce ta masu aikata miyagun laifuka.
To ai a security ma muna ƙoƙari, domin idan ka duba ai mun kafa ƙungiyoyi na 'yan bulala. Wannan 'yan bulalan kuma dukkaninsu tubabbun ɓarayi ne wanda sun san inda wani mutumin da ba na kirki ba yake, za su iya zaƙulo shi in an haɗa da hukuma tare da su, yanda za a ci gaba a zauna lafiya a jihar Jigawa. Bayan 'yan bulala kuma akwai waƴansu har yanzu hunters. Su ma hunters muna maganganu da su, dukkaninsu jami'ai ne wanda suke taimaka jami'an tsaro yanda za a zauna lafiya a jihar Jigawa.
Amma wasu na kallon wannan abu da cewa wasu ne da aka yanka wannan dazuka ba su samu nasu kasan ba, shi sa suka yi ta ƙulle-ƙullen da har aka zo gwamnati ta rushe wannan abu.
Ba haka ba ne. Duk inda aka ce maka gwamnati ta ware jeji, jejin fa kashi uku yake. Akwai communal reserve, akwai reserve na wanda gwamnati ta ware, sannan akwai kuma wanda silent yake, ba kowa ne ya san shi ba. Misali a garin nan inda muke zaune da kai, misali aka samu za a gina makaranta, sai a karɓi filin mutumin da yake a garin, sai a je a bashi fili a wannan irin waɗannan guraren. To kuma yanzu gashi gaba ɗaya an zo an sa su a gaba gadan-gadan, kawai sarar su ake.
Ta yaya mayar da su matsayinsa na dazuka zai taimaka wa zaman lafiya, musamman tsakanin makiyaya da kuma su manoma?
Ai in Bafulatani ya samu inda zai kiwo, hankalinsa a kwance, ba abin da ya dame shi, zai ta al'amuransa na rayuwa, shi ma moransa wannan zaman jejin da yake. Amma idan ka ce babu inda zai kiwo, kiwon fa yana da amfani.
Musa Muhammad kenan, sakataren ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Jigawa. To, rukunin farko na alhazan Najeriya sun bar birnin Makka zuwa Jidda a tsakar daren jiya domin komowa gida bayan kammala aikin hajjin bana, inda aka fara da kwasar wasu daga cikin alhazan jihar Sokoto. Dama dai a yau Talata ake sa ran fara jigilar alhazan na Najeriya daga ƙasa mai tsarki zuwa gida. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ziyarci wurin da rukunin farko na alhazan suka shiga mota, ga kuma rahotonsa.
Ta uku a yonan. Ta uku a yonan. To, ku aje ku shiga ciki. Lamba uku a yonan, lamba uku a yonan.
To, gashi nan dai ana ta sanya alhazai a motoci safa-safa da za a kai su birnin Jidda domin su tashi zuwa gida Najeriya. Ga kuma ɗaya daga cikin shugabannin alhazai.
Sunana Nura Malami, ni ne wakilin da ke kula da alhazai a birnin Makka. Waɗannan duka alhazan jirgi ne na farko na jihar Sokoto kuma ga local government, su kimanin 428. Daga nan birnin Makka da Allah, kamar da aka sani, za a isa da su Jidda. Daga Jidda kuma insha Allah za a ɗauke su har cikin jihar Sokoto, wato filin sauka da jirage na Sarki Musulmi Abubakar na uku wanda ke garin Sokoto. Daga nan kuma motocinmu na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto ta ɗauke su a bashe su ga ƙananan hukumar mulkin da suka yi.
To, ga kuma ɗaya daga cikin malaman da ke cikin rukunin waɗannan alhazai na yankin ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto.
Sunana Liman Suleiman Idris, Imam Central Mosque Gada.
To, ya aikin hajjin bana ya kasance?
Wallahi alhamdulillah, muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya kaddare mu da soma aikin hajji lafiya muka kare lafiya, kuma hakikanin gaskiya alhazanmu sun yi aiki lafiya sun kare lafiya.
Nan dai alhazan Najeriya ne cike da murna za su tafi gida.
Masha Allah, masha Allah.
To, ya sunan malamin?
Sunana Uzair Abdullahi Dan DS Waru, ƙaramar hukumar Gada, lalle za Sokoto.
To, gashi na ganka cike da murna da jaka a hannu da kuma rataye.
Ina cikin farin ciki da annan so ga motoci na an faka kuma wallahi. Allah Ubangiji shi kai mu gidan lahiya. Alasha Aibu, gida Abuba, Illela Local Government, jihar Sokoto.
Gashi kun yi haramar tafiya gida Najeriya.
Da wallahi daɗi nake ji sosai wallahi.
To, ya aikin hajjin ya kasance?
Lafiya kalau mun kai shi, babu wata matsala. Muna fatan Allah ya sauke mu lafiya.
Ga wani alhaji shi ma, ya sunan malamin?
Suna Muhammadu Musa Gidan Kara, ƙaramar hukumar Gada. Alhamdulillah da Allah kama ga lokaci tun da muka zo ƙasar nan mai tsarki, muna cikin samun 100% na alheri na Ubangiji. Har ga shi yau Allah ya kama lokacin da za mu bar garin Makka. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi cikin sa'a. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ga kuma wani alhajin shi ma, ya sunanka?
Sunana Surajo Hamidu daga Gada Local Government. Gaskiya muna cikin farin ciki da Allah kalle mu ya zaɓe mu cikin al'umma masu yawa mun ka wannan ƙasa mai tsarki.
To, ga wata hajiyar ita ma, ya sunanki?
Sunana Asma Alhaji Isa.
Gashi na ganki da kaya a hannu da kuma rataye. Na'am.
Sai gida.
To, yaya aikin hajjin ya kasance?
Aikin hajji alhamdulillah. Mun gode ma Allah, lahiya kalau, babu wata matsala.
To, haka dai alhazai ke ta bayyana farin cikin su bayan kammala aikin hajjin bana za su koma gida Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga birnin Makan Saudiya.
To madalla, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Buhari Muhammad Fage.